Gwamnatin jihar Neja a ƙarƙashin jagorancin Umar Bago ta shigar da gwamnatin tarayya ƙara a gaban kotun ƙoli. Ta shigar da ƙarar ne kan ƙin sanya ta cikin jerin jihohin da ke samun kaso 13 cikin 100 na daga abin da ake samu daga albarkatun da suke samarwa. Gwamnatin ta buƙaci kotun da ta sanya a sanya ta cikin jerin duba da irin ɗimbin albarkatun da take samarwa. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu mai albarka, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Gwamnatin jihar Neja ta kai ƙara ne don ƙalubalantar ƙin sanya ta daga cikin jihohin da ke cin gajiyar kaso 13 cikin 100 na haƙƙin samar da albarkatun ƙasa. Jaridar Vanguard ta ce jihar ta shigar da ƙarar ne ta hannun tawagar lauyoyinta ƙarƙashin jagorancin Mohammed Darani. Sannan an sanya babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a a matsayin wanda yake ƙara shi kaɗai a shari'ar, rahoton The Guardian ya tabbatar. Masu shigar da ƙarar sun roƙi kotun ƙoli da ta tantance ko jihar Neja ba ta cancanci a saka ta cikin jerin jihohin da ke samar da albarkatun ƙasa ba, don haka ba ta da haƙƙin samun kason bisa tanadin sashe na 162 na kundin tsarin mulki na 1999 da aka yi wa gyara. Haka kuma sun nemi kotun da ta fassara kuma ta aiwatar da tanadi na sashe na 232 na kundin tsarin mulki domin tilastawa gwamnatin tarayya ta haɗa ta a cikin masu samun kason bisa dokar rabon kuɗaɗe ta shekara ta 2004. Sannan jihar ta yi zargin gwamnatin tarayya da gazawa wajen haɗa kuɗaɗen da ake samu daga albarkatun da ake samarwa daga madatsun ruwan wutar lantarki da ke cikin yankinta. Sannan ta bayyana cewa sun taka rawa wajen samar da wutar lantarki ga layin rarraba wuta na ƙasa tun daga 1968. Sannan jihar ta ce dalilin da ya sa ta ɗauki babban lauyan gwamnatin tarayya a matsayin wanda take ƙara shi kaɗai shi ne saboda shi ne kaɗai hurumin da ba da shawarwari na shari'a kuma wakiltar gwamnatin tarayya, ciki har da Akanta Janar na tarayya. Sannan ta kuma zargi wanda ake ƙarar da gazawa wajen ba shugaban ƙasa sahihiyar shawara, musamman ta fuskar tabbatar da adalci wajen rabon albarkatun ƙasa bisa ga yanayin da ake ciki a yanzu. Sannan gwamnatin ta ce ya kamata a sanya ta cikin jerin jihohin duba da yawan kuɗin shiga da jihar Neja ke samarwa ta hanyar waɗannan madatsun ruwa da take da su. Saboda haka masu shigar da ƙarar sun roƙi kotun ƙoli da ta tsoma baki ta kuma bayar da umarnin haɗa jihar Neja cikin jerin jihohin da ke cin gajiyar kaso 13 na albarkatun ƙasa. Sannan a halin yanzu dai ba a sanya ranar sauraron ƙarar ba, kamar yadda rahotanni suka nuna.